Haramun da idon shi ba. Kuma ana kira ana cewa muna maulidi muna biɗa, muna aure muna biɗa, in muna suna muna biɗa. Duk wannan in an kira su biɗa, biɗa ne, mun yadda, amma Annabi ne ya fara. Annabi ne ya fara. Zainabun nan da muka yi taɗe ta, da aka ba Annabi ita, akwai wata mata a Madina. Zo na san manzon Allah gidan shi ba komai, kuma mutane suna nan sun zo cin abinci. Saboda haka ga wani gurasa, Annabi mai son gurasa ne, sai ta yi gurasan nan da miyan taushe. Da ta yi, ta ce kai ma Annabi. Ashe Allah ya shirya duk buƙatar da ya zo gaban Annabi, kan ya zo Allah ya shirya mashi. Sai gurasan ya zo, ga kuma batun amarya Zainabu ya zo. Sai manzon Allah ya haka da yatsan shi guda uku, haka haka, ko abinci zai ci, shi bai buɗe yatsan duka, yatsan guda uku haka kawai kan kalmasa su. Sai sa yatsan shi a ciki, ya juya ɗaya, biyu, uku, don shi bai yin komai da sauri, a hankali yake lamarinsa. Da ya juya na uku, sai ya suɗa hannun, ya suɗe, ya suɗe. Sai Annabi ya ce, kai Anas, ya ce na'am. Ya ka kira mu mutum 10. Mutum 10 suka zo suka ci, suka ci, ko ƙoshi. Annabi ya ce sai an jima. Anas ya ce na ga abincin ya koma kamar ba a taɓa ba. Da ya ce Anas, ya ce na'am. Fita ka kira mun mutum 30. Ya kira 30 suka zo suka ci, banda wancan 10 na farko ba. Dabinon nan na nan. Annabi ya wuce, Sayyidina Abubakar ya shekara 2 da rabi, dabinon nan na nan bai kare ba. Ko Abubakar ya wuce, Umar ya zo ya shekara 10 da wani abu, dabinon nan na nan bai kare ba. Sai zamanin Sayyidina Usmanu. Sayyidina Usmanu, dabinon nan bai kare ba. Sai ran da aka kashe Sayyidina Usmanu, ana kashe Usmanu, dabinon nan ya kare. Saboda albarkan hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Sayyidatuna Fadima, Allah ya yarda da ita, ta ce, ya Rasulallahi, ni fa kullum na ci abinci ina ji kamar ina da ulsa, abinci bai zama a cikina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Fadima, ta ce na'am. Buɗe bakinki. Tana buɗe baki, sai Annabi ya yi kaki kawai, sai tofa mata yawunsa. Fadima ta ce, tun daga wannan ranar har ran da na koma zuwa ga Allah ban sake jin yunwa ba. Saboda ta haɗi wani romo wanda yana gaban romo. Ka san ka sha romo mai daɗi wanda ya gasu da ko kaza ko ganda, sannan ka samu ruwan Lipton, idan ka haɗa da shi, da Allah za ka ji yunwa? Wata rana kuma ya ce a je a kira Mu'awiya. Mu'awiyan nawa a cikin sahabbai yana cikin masu daraja, a kan shi aka san sirrin kulhuwan lahu. Lokacin da za a kashe Mu'awiya, an zo an ɗauko wuƙa aka caka mashi a cinya. Wukan na da tsawo, amma Mu'awiya ƙato ne, bai iya tafiya, a keke ake tura shi. Amma wukan nan a kan tsokansa ya tsaya, bai taɓi kashin shi ba. Sai ga jini ya fita, jinin na tsir yana fita, sai jinin Mu'awiya yana rubuta kul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mu'awiyan nan aka ce mashi Annabi na kiranka, sai ce kai, gashi ko ina cin abinci. Da yaka ce ma Annabi ina cin abinci, in na gama gani nan zuwa. Ashe ba a mu manya haka. Yana zuwa mu Annabi, Annabi ce Mu'awiya ya ce ka ga mu yana cin abinci, ya ce ya ce Allah kar ka kosar da shi. Ya haɗu da tabo. Mu'awiya bai sake ƙoshi ba, saboda ya tunzura alfarma.